Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. IDF sun ce Iran cluster bomb is a war crime. War crime. Masara ta ji wuta. Sun ce tunda suke ba su taba ganin bala'i ba tunda aka kawo ƙasar Israel tun 1947 sai wanga karon. Sun ce babu evil mutane, dangerous mutane kamar ƙasar Iran. Alhamdulillah ya Allah. Sun ce a duniya babu threat kamar ƙasar Iran. Kuma wallahi an bar Iran haka nan da sati 2 tana son ta ɓaɓɓake ƙasarsu ne, za su gudu ɓoyo cikin ramuka kamar kusaye ba zai musu ba. Ana yi muna jin daɗi.
Jama'a, kun ga abin da muke gaya muku cewa Jamhuriyar Musulunci fa ta shirya. Yanzu dai Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta fito ta tabbatar wa duniya cewa tana da nukiliya. Kuma ta yadda ta tabbatar, lokacin da suka fara barazanar nukiliya, nan take Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alwashin cewa idan suka ce za su yi mata amfani da nukiliya, to ita ma fa za ta yi amfani da irin makamin da aka yi amfani da shi. Ta ce za ta yi amfani da irin makamin da za su yi amfani da shi, shine makamin nukiliya. Ta ce za ta yi amfani da irinsa. To me yake nuna kenan? Yana nuna cewa tana da nukiliya, ba ma ɗaya ba ma biyu ba, wanda mun daɗe muna magana amma mutane ba su yadda ba. Ai tun da ƙasar America ba ta je ta duba ba, kuma ba su tabbatar wa duniya cewa sun je sun duba kamar yadda suka duba Iraki da Libya da sauran ƙasashe ba, kuma yadda ƙasar Jamhuriyar Musulunci take fitar da wa'annan ƙazaman makaman, mu mun tabbatar tun ba yau ba cewa Jamhuriyar Musulunci tana da nukiliya. To a yanzu dai gashi nan ƙasar America, bayan barazana da nukiliya da suke yi mata, ita ma ta fito ta tabbatar da cewa duk makamin da suka yi yunkurin cewa za su yi amfani da shi ba, to za ta yi amfani da irin shi. To wannan me yake nuna kenan? Idan suka harbo mata, ko kuma kafin su harbo mata, ko kuma lokacin da suka yi yunkurin taba shi, da yake kusan shi makamin nukiliya wani kala ne fa, wata kala ne fa. Kasashen nan guda uku suna da wani tauraron dan adam. Duk inda makamin nukiliya ke sun san da shi, kuma sun san inda yake. Kuma duk ƙasar da ta yi yunkurin taba shi, to alert zai je musu. Alert yana zuwa musu, su kuma za su sanar cewa ga ƙasa kaza za ta yi amfani da nukiliya a kanku. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci za ta yi amfani da wannan makaman mahaukatan nukiliya, mahaukatan missile ɗin nan nata mai tafiyar walƙiya, ta harba shi a daidai gun da aka sanar da shi. Duk ƙasashen nan, wato ƙasar America, wato ƙasar Rasha tana da wannan technology, China tana da wannan technology. Duk nukiliyan da aka ɗauka aka sake aka taɓa shi, zai amfani da shi. Dama already makamin nukiliyan da yake ƙasar mamaya baya hannun ƙasar mamaya, yana hannun control ɗin shi yana hannun Jamhuriyar Musulunci ne. Har yanzu sun rasa yadda za su yi amfani da shi, ba su isa su shiga su ɗauka shi ko su yi amfani da shi ba. Babu wannan technology. Jamhuriyar Musulunci ta riga ta ƙwace, ta yi hacking ɗin Dimona ga baki ɗaya. Ba wanda ya rage musu sai na American ko na Japan ko kuma na sauran ƙasashen da suke hulɗa da su. To a yanzu kuma su yanzu Jamhuriyar Musulunci ta ce duk ƙasar da suka ce za su yi amfani da shi, musamman ƙasar America, to ita ma fa za ta yi amfani da irin nata kenan. To kun ga dama tana da shi, ko kuma tana da anti-nuclear, wato nuclear ma da ake tunanin cewa ya fi nuclear, wanda sai lokaci ne zai nuna mana, kamar yadda lokaci yake nuna mana ƙarfin Iran da kuma makaman Iran. Idan suka yi yunkurin taba shi, ko kuma suka yi yunkurin amfani da shi, ko kuma suka yi yunkurin ce za su harba shi, to in ba su harba shi ba, to su kuma za a harba musu, ko kuma a yi amfani da nasu ɗin ya yi ɓanna. Duk da dai har yanzu ba su kai marhalar da za su yi amfani da nukiliya ba, saboda suna tsoron ƙasashen da suke tunanin cewa idan suka yi ba ƙyale su za su yi ba. A ci gaba da addu'a. Abu dai an riga an fara shi, ba a san ranar karewar shi ba, kuma sun riga sun shiga, ba magana fita, kuma ba magana a yi sulhu. Ubangiji Allah ɗaukaka Musulunci, ya kawo mana ƙarshen zalunci, ya haɗa mana kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmi, ya ware su a bi ta kansu gabaki ɗaya.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Iran ta yi nasarar tarwatsa jiragen da ke ƙara ma jet fighters na ƙasar America, ta yi destroying insu. Sannan bashin da ake bin America yanzu ya kai 39 trillion. A tarihin America ba taɓa bin ta wanga kuɗin ba. Yanzu maganan ganin nake muku. Jama'a, Allahu Akbar. Shi kishin ƙasa ga zuciya yake. Matan ƙasar Iran suna ba da suna gidauniya na gwalagwalansu, sun ce suna iya zama da yunwa, suke ɗaukan gwalagwalansu suke bayarwa, suke cewa a tabbata cewa an rama cin zarafinsu da aka yi, an rama shi ga ƙasar Amerika da ƙasar mamaya.
Suna ba da zinarin su gudunmawa na ƙasar ta ƙara cikin kuɗi da providing makamai da air defense da sauransu, na kuma da kuzari na rama ɓannan da aka yi masu na kisan shugabansu da aka yi. Shi kuma shugaban ƙasan China Xi Jinping ya yi magana, yake cewa idan ƙasar Gulf suna son su ba man su kariya, ya ce to ya su ba man su kariya daga missiles na ƙasar Iran, to ya kamata cewa ne su goyi bayan Iran ta koran musu Iran, kuma su hana America kai ma ƙasar Iran hari, su hana America amfani da military bases nasu suna launching strike against Iran. Sannan ga wani abun dariya, ga wani abun haushi: wai sojoji, jiragen bombers na ƙasar America sun yi mistake, sun wurga bama-bamai a ƙasar Iraki. Kai wa kajiwa inda suka yi blaming wai an ba su all data ne da suka yi amfani da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata ƙasashen Larabawan nan fa su farga, su san me suke yi. Egypt ya ce wai shi ya fasa, shugaban Egypt ya fasa sayan jiragen yaƙi da zai saya hannun Rasha na SU 35 na kusan dala biliyan 3 da wani abu, domin Trump ya ja mashi kunne, ya ce in ba haka ba zai fuskanci sanction. Kun san oga sanction ne, ya ji tsoro ya fasa. North Korea ya ce shi gwajin nukiliyan shi da ya yi is for peaceful purpose, na zaman lahiya ne, saboda haka shi ba wani threat da ya kama wata ƙasa ko me, amma idan America ta gani cewa tana iya, za ta zo ta kama shi kamar yadda ta kama Venezuela. Ya ce to ga ƙofa nan. Sannan kwamandan sojojin ƙasa na ƙasar Iran sun yi magana kan ya yi magana kan cewa sojojin shi shirye suke, ko da yaushe morale nasu high yake, su ba ƙasar Iran kariya, yayin da ya ce yau in Allah yadda an jima za su sha ruwa da tarwatsa ƙasar mamaya, inda ya ce wannan yaƙin gada al'umma su manta, duk da yake akwai azumi a bakinsu suke yin shi. To ku yi imagining idan Allah ya gwada mana mun kai azumin yau ƙarshen azumi, wasan za ta yi kyau. Shi kuma Hegseth, sakataren yaƙi, ya ce yanzu ne wai Gulf Nation suka zama serious akan a ɗaukan ma Iran mataki, yayin da suka je suna kai koke wurinsu. In ba kadurai ba, ita karan kanta US in ta gaza ba kanta kariya daga makaman Iran, shine za ku je wurin ta kuna neman kariya? Kariyan ku guda shine ku kori wa'annan, ku kori US a ƙasashen ku, ku hana su su dunga amfani da ƙasar ku suna kawo ma Iran hari. Shine kawai zai ƙwace ku. Allah ya taimaki Iran. A taƙaice kenan abin da yake faruwa, na kuma gode.
A jiya da daddare ne Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar harba missile a wani bunker, wato a wani ramin ƙasa inda Yahudawa suka je suka taru suka ɓuya a wannan gurin. Amma abin da zai baku mamaki, ba wanda ya tabbatar da cewa wannan gurin akwai ramin ƙasa, saboda inda ake zuwa a shiga, hanyar da za a shiga ramin ƙasan, ba kowa ne zai san da cewa ramin ƙasa ba ne. Gida ne aka yi shi mai ɗaki ɗaya, gida ne ma samfil, ba bene ba ne, ba komai ba ne. Amma kuma ƙasan gidan ramin ƙasa ne, a nan mutane suke zuwa su taru, inda Jamhuriyar Musulunci ta kai hari a wani fili. Ashe wannan filin da ta kai, ana tunanin cewa kawai missile ɗin ne ya kubuce ya faɗa santar inda ramin ƙasan yake nan ta je ta daka. Bayan ta daki ramin ƙasan, sannan ya je ya afka, ya rubta da mutanen da suke ciki, sannan kuma ya hana hanyar da za a je a taimake su. Ga ɗan jarida na, duk da irin ɓoyewan da suke yi fa, amma da wuta ta yi wuta jiya, sai da suka fito suna bayyana cewa yanzu haka yanda za a taimake su a jawo su babu dama. Ta yi amfani da missile guda ɗaya, bayan ya afka da mutanen da suke ciki, sannan kuma ya hana hanyar da za a shiga a ɓamɓaro mutanen nan. Kuma mai bala'in zarfin ƙasa ne, ramin ƙasa ne sosai, kuma an yi bala'in decoration, an yi bala'in yadda za a yadda aka tsara gurin, babu ma yadda za a yi a ciko saboda yanayin ƙarfin gurin. Amma kawai Jamhuriyar Musulunci ta daki tsakiyar wajen, kuma a filin Allah ne. Kai ba za ka ce akwai wani mafaka a wannan gurin ba, ba za ka ce akwai wata maboya a wannan gurin ba. Filin Allah ne kawai. Jamhuriyar Musulunci da yake ta assassinating din gurin, ta harba missile ya shiga ciki kuma ya afka da mutanen cikin. Kuma yanzu yadda za a ɓamɓaro mutanen da suke cikin ne abin ya gagara. Dole sai dai hakura da su, su riɓe, su yi tsutsa, su mushe, su tafi jahannama. Dama haka ne shine matafiyarsu. Saboda haka
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. US intelligence sun fara magana tsokaci kan ƙasar Pakistan, yayin da suka ce wai missile program inta yana son ya yi reaching ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles. Kun gani ko? In ba ku manta ba, marigayi Ali Larijani sai da ya ce ma al'ummar musulmai a haɗa kai, ku lura da abin da ke tahe, in sun gama da wanga za su koma kan wanga ne. Kaga Iran suke son su tunkara yanzu ga, yayin da shi Netanyahu kamin ya mutu, Ai yayi magana, ya ce yana neman Trump ya bashi dama ya kai ma Islamabad nuclear site din Pakistan hari, inda ya ce sun gama da Iran kansu suka yi, ba son kowace ƙasar musulmai ya kasance tana iya bakanta kariya, sai inda suka juya ta faɗin duniya. Amma sun yi kunnen shegu, sun yi kaman ba su ji ba, yanzu ga sunan sun fara. Sannan Israel, ƙasar mamaya, ta ce wai ta zauna ta yi nazari, ta duba dukkan makaman da Iran take halba mata yana da cluster bomb wanda ke rabon na yana mata banna. Wai saboda hakan ga za ta bi right ta, kowane right ke gare ta, ke da yake kasan da kike ma ba kasan ki ba ne, balle ki kashe kowa, ki bombing kowa da sauransu. So sannan kuma in ƙara jaddada muku, karan kan shugabannin America sun shiga lahula wala ta ganin drones ɗin da guda uku suka yawo a wurin yankin Hegseth, Secretary of War da Rubio. So saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, Allah ya ci gaba da ba Iran nasara. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ta tabbata dan Netanyahu da Trump sun tabbata cewa lalle Netanyahu an yi mashi yankan baya, yankan batta, ba jini, ya mutu mushe, ya kwanta hagu. Kuma Allah ya ƙara nauyin ƙasa, amin summa amin. Wannan labarin da na zo in jaddada muku ne a matsayin ku na mabiyana, kowa yana damu Netanyahu wa wane ne wane ne da sauransu. So Allah ya yi shi ma ya je can ya fara shan gwale-gwale shi. Sannan Washington ta fito ta ce dama ita ta daɗe tana complaints cewa idan aka kai ma Iran hari, cewa za a samu matsala, za a samu rashin kwanciyar hankali a yankin Middle East, ƙasashen Laraba. Netanyahu ya matsa ya riƙe wuta cewa dole dole sai an kai, saboda shi bai damu da zaman lafiya ba. So wani shedan ya ta yi kenan. Allah ya ƙara nauyin ƙasa.
Wato jama'a, shege kafasa, ƙasar Amerikan ta ƙara ware dubunnan sojoji, dubunnan ɗarurruka ta ware su akan cewa dole ne su baza ƙarfinsu, ko da za su yi asarar sojojin ƙasar su gabaki ɗaya wajen kutsawa domin karɓwa, domin ƙwace jamhuriyar musulunci ƙasar Iran. Idan ba hakan suka yi ba, to suna da yaƙinin cewa jamhuriyar musulunci za ta kai su ƙasa. A yanzu haka ƙasar Amerikan ta ware dubunnan sojoji yadda za ta kai su a wasu manya-manyan ƙasashe na Middle East ɗin nan, wajen yadda za su yi su kutsa ta ƙasa ko da ƙarfi ne su ga sun je sun ƙwace ƙasar Iran, ko da ku za a mutu ne ko da ku ba za a dawo ba. Wannan sanarwar ta fito daga Trump ne bayan da jiya aka rikimar da shi, ya tabbatar da cewa fa dole ne sai sun zage dantse, kuma zage dantsen ɗaya ne, ba wai na harba makamai ba ne ko kuma na amfani da jirage, a'a, na kutsawa da ƙasa ne domin a je a fafata da jamhuriyar musulunci. Nan take aka hango sojojin ƙasar jamhuriyar musulunci wanda suka fito suna cewa su a shirye suke, suna jiran kowane irin sojoji ne, ko da kusan kai miliyan 2 zuwa miliyan 3 ne, to a shirye suke wajen kare jamhuriyar musulunci kuma ƙasar Iran. Kuma suna ga albishirin, suna ga masu tura wa iyayen sojojin da suka turo 'ya'yansu, to batun yanzu su fara ajiye fulawa na ƙoƙarin yadda za su je su dinga kai ta'aziyar su ko kuma je yi musu addu'a, inda suka ce suna da yakinin cewa ko sun kai miliyan ne suka ce za su yunkura shiga jamhuriyar musulunci ta ƙasa, to suna da yakinin cewa sai dai a ɗauki gawarsu, inda suka ce suna nan a tsaye kuma suna nan suna jiran su, kuma suna nan suna jiran shigowar su. Wato fa jama'a, komai zai iya kasancewa, komai zai iya kasancewa fa, saboda ko ina ya ja daga wajen kare kai da wayanda suke so su yi faɗe, wato su karya adalci, da kuma wayanda suke so su kafa adalci. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai wanda za a yi amfani da su wajen jibge wa'annan miliyoyin so dubunnan sojojin ko kuma miliyoyin sojojin wajen kutsawa a Iran. Saboda haka komai zai iya kasancewa. Bayan ɓoye-ɓoye da suka dinga yi da kuma AI da suka yi ta kirkira da kuma hotunan ƙarya da bayanan ƙarya akan mutuwar Netanyahu, a ƙarshe dai Trump, shugaban ƙasar America, ya fito ya tabbatar da mutuwar Netanyahu kuma ya miƙa wa iyalan Netanyahu ta'aziyya. Duk da fa iyalan nasa masu riga sun mutu, amma da 'yan uwansa wuya ko da magani ba daɗi. Wato jama'a fa yanzu lokacin ɓoye-ɓoye ya riga ya ƙare. Dole ne kamar yadda jamhuriyar musulunci take fitowa suke faɗa, su ma fa dole ne su faɗa, su tabbatar da cewa bannar da ake musu da bannar da suke yi fa su ma ana kwatankwace, ana musu kwatankwacin su, duk da irin ɓoye ɓoye. To dai Trump da kansa yau ya fito ya tabbatar da mutuwar Netanyahu. Ya riga ya fito ya ce a daidai lokacin da jamhuriyar musulunci ta yi amfani da missile a daidai lokacin da suke cikin ɗakin taro. To a yau me masu ɓoye wanda kan sun fito sun tabbatar da cewa ya riga ya mutu. To ina ribar yaƙin? Duk irin cika bakin Netanyahu yake za mu kai ta ƙasa, za mu gina ƙasa. Yanzu wa ake wa yaƙin? Yanzu kawai yaƙin fidda kai ne, yaƙin a samu a tsaida ne, ita kuma an riga an kunto mahaukaciyar kura.
An kunto mahaukaciyar kura kuma ta tsinke, ba a san yadda za a yi a taro ta ba. Ka tsaya a gaban ta, ta haɗa da kai ta cinye ka. Ka bi ta ta baya, ba iya kamo ta za ta yi ba, ba iya kamo ta za ka yi ba. Abinda Jamhuriyar Musulunci ta koma musu a yanzu kenan. Yanzu neman yadda za su tsayar ne, kuma gashi abin ƙara ta'azzara yake yi. Suna ƙoƙarin yadda za su yi su kai ta ƙasa, ita kuma tana ƙoƙarin gamawa da su ga baki ɗaya. To dai Netanyahu ya fito, a shugaban ƙasar American Trump ya fito ya tabbatar da mutuwar Netanyahu a yau ɗin nan, kuma ya tura ta'aziyya ga ƙasar mamaya ga kuma iyalan Netanyahu. Sannan kuma sai mu ji kuma abin da zai biyo baya. To alhamdulillah jama'a, wai kuna labarin cewa a hare-haren da ƙasar America da Jamhuriyar Musulunci ta kai jiya, ƙasar America ta tura jiragen jirginta, jiragen yaƙinta, wato a ciki har Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar kakkaɓo F-35, ba guda ɗaya ba guda biyu ba, ta kakkaɓo F-35. Kuma a yau ɗin nan ta fitar da sanarwar cewa daga yau sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci ba wai sararin samaniyar da za a tura F-35 ba ne ko kuma B2 bomber ya je ya kai mata hari. Kuma ta ɗau alwashin cewa tana jiran kowane jirgi daga yau ɗin nan ya shiga sararin samaniyarta ya kai mata hari. Wato jiya ta kakkaɓo F-35. F-35, jirgin da suke tunanin cewa ba abin da zai kakkaɓo shi. To jiya jiragen da suke amfani mun jirage ne guda biyu suke kai mata hari. Duk wannan ƙananan jiragen da kuke ganin su ba sa iya ma dosan ta sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci sai jirage guda biyu. Jirage guda biyu shine jirgi na farko F-35, jirgi na biyu kuma B2 bomber, wanda shine suke amfani su shiga sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci. To a yau ɗin nan sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa ta ma daga yau idan jiragen sun isa su shiga sararin samaniyar ta su gani. Wanda jiya su da kansu ƙasar American suka tabbatar da cewa an harbo musu jiragen su F-35 a daidai lokacin da suka umarce shi ya kai manya-manyan hare-hare a Jamhuriyar Musulunci. To Allahu akbar jama'a, an canja fa, an canja fa. Suna matsawa ne ana ƙara matsa musu. Yanzu babu ma damar su kai hari da jiragen, babu ma dama, babu ma dama su tayi jiragen su shiga sararin samaniyar. An sun fito da makamin da a cikin walƙiya sai dai bandeji da F-35, yayi bandeji da tuban ba, wanda a yanzu haka sun fitar da sanarwar cewa babu wani jirgi na American wanda ta ƙirƙira wanda ya isa ya keta sararin samaniyar su, kuma suna jiran shi. Daga yau ɗin nan suka fitar da wannan sanarwa. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, komai yana iya canjawa fa. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci a kansu. Ubangiji Allah ya durƙusar da su, ya haɗa da munafukan musulmai ga baki ɗaya, kowa ma ya
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.